Sunana Muhammadu Sha'aibu Shitu, ana ce mani Muhammadu Maslaha.
To a wannan batu da ake ta yi a jihar ku ta Katsina, ake magana cewa kun baro jam'iyyar PDP, kun baro jam'iyyar APC mai mulki, kun dawo jam'iyyar APC, kuma da ayari da suka baro tare da shi Honorable Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati, tsohon kuma shugaban jam'iyyar APC. Ya gaskiyar wannan magana?
Wannan magana gaskiya ce ƙwarai da gaske, kuma wannan abu mun yi shi, ina jin yau an kai kwana 4 kenan ko 5 da wannan event ɗin ya faru a cikin birnin Katsina. Wannan da gaske ne, an yi haka ƙwarai da gaske.
To me ya jawo haka? Wasu suna magana cewa zafin kaye ne da aka yi mashi Honorable Mustapha Inuwa a wajen zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, sai yasa kuka tattara kuka bar wannan jam'iyya. Ya gaskiyar wannan magana?
To wannan magana ba gaskiya ba ce, kuma ra'ayi ce ta siyasa. Ba ka hana mutum ya faɗi abin da ya mai daɗi ko yake so ya faɗa, da Allah abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Amma Mustapha da waɗanda suke makarrabansa duka, we identified problem ɗinmu a cikin jam'iyyar APC. Kuma maganan kayi da wayansu suke yi, mutane ne waɗanda suke kawai 'yan baranda, 'yan abiyari ma a sha kiɗa suke irin wannan bayanin. Amma mu mun san ba haka ba ne, domin hakikanin abin da ya faru a zahiri shine bayan an yi zaɓe an gama, mun yi accepting cewa an yi zaɓe kuma Allah Ubangiji bai kaddara mun samu nasara ba. Kuma mun yi niyya, Allah shine shaida, da mu bi jam'iyyar nan sau da ƙafa, domin dama ita jam'iyyar, kamar yadda ka faɗa, tsohon jam'iyyar, tsohon shugaban jam'iyya, ba zai yiwu ba a ce ka gina gidanka, ka yi shafe, ka yi yaɓe, ka yi silin, ka yi komai, kuma ka gina shi kuma sannan ka fita ka bar shi, ka ce ba ka so. Kai ka san akwai dalili. So wannan magana cewa zafin kaye ne, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma ɗan takarar nan wanda ya takara, amin, shi Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ya yi bayanai gamsassu wanda duk wanda yake da bukatan ya fahimta ya fahimta, wanda kuma bai da bukatan ya fahimta to ko ya kai masa bayani ba zai fahimta ba. Wannan shine gaskiyar magana.
To a wasu suna maganar cewa ko a ƙaramar hukumarsa ta Ɗan Musa ya fita daga jam'iyyar ya tafi, ba kowa, ba SA, ba kwamishina, ba al'umma, ba ma iyayen mata, ba 'yan dangwale, duka shi kaɗai ne dai ya tarkata, sai ku 'yan tsiraru. Ya gaskiyar wannan magana?
To ai wannan sai mu bar mu al'umman jihar Katsina su yanke ma wanda ya yi wannan bayanin hukunci. Kamar yadda nake cewa, na samu wani ɗan clip na bidiyo wanda ɗaya daga cikin abokaina ya yi wannan bayanin, duk da na san cewa ba maganarsa ba ne, na san saƙo ne aka bashi. Ya yi ikirarin cewa akwai tambayoyi da zai yi ma Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Ya yi tambayoyin shi kusan guda biyar. A cikin bayaninsa akwai wannan bayanin da ka yi yanzu, ni ma na ji clip ɗin. To kuma wannan magana ce wanda ta kama da maganganu irin na banza ko kuma rashin sanin makaman aiki, because duk mutumin da yake cikin jihar Katsina a yanzu ka ce masa Dr. Mustapha bai da kowa, to in mai hankali ne dariya zai maka. Idan kuma zafin fita jam'iyyar na jam'iyyar APC da ya yi ne yasa suke yin wannan sambatun, to shi kuma ba za ka iya hana su ba, ba za ka iya hana mutumin ya ji zafi ba. Amma alal haƙiƙa ba zan iya cewa wani magana da ya wuce wannan akan wannan maudu'in ba. Amma a yi haƙuri, a yi duka yaushe aka fita daga cikin jam'iyyar, su yi haƙuri, za su gani. Yanzu ba za mu ba su leakage ba. Amma ina so in tabbatar maka, duk mai hankali in ka gaya musu wannan maganan a jam'iyyar APC a cikin al'umman jihar Katsina, kai ba ma al'umman jihar Katsina ba, Najeriya baki ɗaya, za su gaya maka maganar banza ce kuma daga bakin mutanen banza. Allah ya sauƙaƙe.
Haka to ana ganin cewa shi Dr. Mustapha butulci ya yi, duk da irin abin da jam'iyyar APC ta yi da irin ƙauna da shi mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya nuna mishi da kuma jam'iyyar APC, tunda ya zama shugaban jam'iyya kuma har ya kai matakin ma sakataren gwamnati. Ana ganin butulci ya yi ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP.
Daga cikin waɗanda suke yin wannan bayanan na cewa Dr. Mustapha ya yi butulci, su me suka yi mishi? Me suka yi mishi lokacin da ya zama jam'iyyar, ko kuma suna ina sanda ya zama shugaban jam'iyyar APC? Suna ina? Ba na tsammanin a cikin jam'iyyar APC ga baki ɗaya akwai shi. Idan sun yi wannan maganan, ai shi mai girma gwamna ba zai yi wannan maganan ba, domin ya san kowane ne Mustapha. Sannan mu da muka yi tarayya da shi a cikin jihar Katsina a gwagwarmayan a kafa jam'iyya, tun daga lokacin da aka kafa jam'iyyar APC har zuwa lokacin ta samu nasara a 2015 har zuwa wannan second tenure din, ai mu mun san abin da yi. Shi kan shi Right Honorable Aminu Bello Masari ya san abin da yi. Abin da yasa za ka ga cewa ban cika son kama sunan manya ba a kai tsaye, musamman mai girma gwamna, Ba na so in shiga layin mutanen da suke kama sunan shugabanni ko kuma iyaye kai tsaye su dinga cin fuskansu ko cin mutunci. Domin wani lokaci za ka yi wata maganan ba da tunanin ka ci fuskan wani ko ka ci mutuncinsa ba. Amma a zahiri yawan kama sunan yana nuna akwai rashin kimantawa da darajtawa. To amma alal haƙiƙa, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, idan an ce ya yi butulci, sai a gaya mana me gwamnatin jihar Katsina ta mai da ya butulci. In an ce ya yi butulci, duk waɗanda suke ambata kalman ya yi butulci sai su ce a an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza, an mai kaza.
Har sakataren gwamnati fa an bashi.
Dalili, yes, of course. A sakataren gwamnati wannan is just an appointment. Sakare ma ana iya ba sakataren gwamnati ya ta sakarci. Amma shi an ba shi ne saboda cancantansa. Ai ba so ɗaya sakataren gwamnati a jihar Katsina ba. Ya yi sakataren gwamnati hawa uku a jihar Katsina. Kafin gwamnatin Aminu Bello Masari, Dr. Mustapha ya yi sakataren gwamnati. Saboda haka dan an ba shi sakataren gwamnati a ƙarƙashin jagorancin Honorable Aminu Bello Masari, ai aiki ya yi. Kuma ka je ka bincika ka ji waɗanda suka san makaman aiki a jihar Katsina sun san cewa da ba don Allah ya ƙadarto cewa Dr. Mustapha ya zama sakataren gwamnatin Aminu Bello Masari ba, ina tabbatar maka da gwamnatin Aminu Bello Masari ta samu kanta a mawuyacin hali, musamman da ya amshi mulkin a daidai lokacin da a ainihin ƙasar take fuskantar ƙalubale. So babu dispute, cancantar sa ne da sanin makaman aiki yasa aka bashi SGS kuma yayi delivery. Amma duk mutumin da ya ce maka yayi butulci, da irin wannan kalamin zai fito daga bakin mutanen ƙwarai ne, irin waɗanda suka san menene shi yayi. Kamar misali ka ɗauka, akwai mutanen da zan iya baka misalin su a jihar Katsina, idan irin su ne suka fito suka ce yayi butulci, misali ka ɗauki a banda shi Right Honorable Aminu Bello Masari, ka ɗauki akwai Alhaji Muntari Lawal wanda shine sakataren gwamnati yanzu. Akwai mutane masu kima irin waɗannan mutanen da su ne za su fito su ce Dr. Mustapha ya yi butulci, to sai mu ba da kyakkyawan amsa. Amma dan irin wannan kalman ya fito daga bakin Mustapha Rada ko ya fito daga bakin Mai Turaka, to ma me zaka ce ka bata maka kanka lokaci?
To ka taɓo wani batu inda ake magana cewa shi Dr. Mustapha ai ba girman ciki ba ne, a zai wai dan ya koma wata jam'iyya har zai ba da tsoro ko kuma ya tada kora, Allah raka taki gona. Wayanda suke wannan batu, me zaka ce musu?
Wannan gaskiya akwai zafin fitarsa jam'iyya da yayi, domin ba su so ba. Domin da yawa wanda suka san abin da suke yi, musamman 'yan siyasa a jihar Katsina, sun san cewa fitan Dr. Mustapha daga jam'iyyar APC zuwa wata jam'iyya illa ce ga jam'iyyar APC. To saboda haka babu laifi dan sun yi irin wa'annan kalaman, amma akan abin da ya shafi kaman ambatan girman jiki yana tattare da rashin ilimi wannan kuma, domin mai girman jiki da mai ƙaramin jiki duka Allah ya halicce su. Sannan kusan ka bincika ka ji al'ada ko kuma in ce usulubi irin na Alkur'ani da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke fitar da siffan mutane waɗanda suke sahibul quwwa, waɗanda suke masu nagartattun mutane. Ka bincika za ka ji duk bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi idan aka ambaci magabata waɗanda suke na ƙwarai, kai ko a cikin annabawa, kai tun da kake ka taɓa jin an ce ga annabi gajere ko ga annabi ɗan ƙararrami? Ai za ka ji an ce mai girman jiki, mai faɗin ƙirji, mai yalwar kaza, mai kaza, mai kaza da sauransu. To shine za ka ji su kuma siyasa, ka san wasu lokuta idan mutum bai fahimci, bai samu tarbiyya Islama ba, so idan ya zo yana kalamai, daga cikin kalamansa za ka dinga tsintan irin waɗannan bayanan. Ni ma na ji daga bakin shi kanshi ɗan takara a cikin wani taro yana cewa ai cin zaɓe ba girman jiki ba ne ko ba size ba ne. To shi ma abokina na ji ya maimaita irin wannan kalamin. Wannan kalamin kuskure ne, kuma shi Dr. Mustapha Allah ne ya cika masa siffansa. Nan na tashi kusan haka za ka ganin nima. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya inganta mana halittar mu like this. Abin alfahari ne ƙwarai da gaske a gare mu, dan ba mu muka kawo mu ba. To amma shi kan shi girman jiki cika ce ta siffa.
To wasu suna maganan ma idan kuka taɓa su fa za su kai mari. So me zaka ce ma irin waɗannan mutane da
Eh, to wanda ya ji wannan kalamin a bakin shi ana ce masa Malam Abdulazizu Mai Turakan Aljannu. Malam Abdulazizu Mai Turakan Aljannu, ba na so shi ma na yi magana a kansa, saboda one time mutum ne da muke ɗasawa da shi ta fuskar zumunci da mutunci. Kamar yadda na gaya maka, mu muna yin mu'amalar mu a cikin jihar Katsina, muna mutunta duk mutumin da ya gitta gaban mu, muna darasta duk mutumin da ya gitta gaban mu. Ba ma so, ina daga cikin mutanen da suke yaƙi da ɗaukan siyasa gaba ko kuma ɗaukan siyasa wani al'amari wanda zai iya haifar da masifa da fitintunu a cikin al'umma, ba na so. But amma dai su kamar su Mai Turaka ya faɗi a cikin jihar Katsina a cikin gidan rediyo cewa shi abinci yake nema a siyasance.
To kuma mafi akasari su da bakinsu suke cin abinci. So kaga ba laifi ba ne a gare su, domin sun fidda irin waɗannan kalaman suna faɗi na aibantawa ga musamman shugabanni da kuma jagorori wanda suka sadaukar da rayuwarsu at one time don su ainihin wato jagoranci al'umma. A cikin bayaninsa kawai wanda nan inkari shine ya faɗi cewa duk wanda ya kalli mai girma gwamna ko ya faɗa ma mai girma gwamna wata magana ko ya yi takale shi ko something, za su mare shi. To wannan magana ce ya faɗa kawai da fatan baki, kamar da na ce maka na neman abinci ne, amma ban san wanda Mai Turakan Aljanu zai iya mari a cikin team ɗinmu ba. Ka kalle ni, inda ka san Mai Turakan Aljanu, to ka kalle shi, za ka ga akwai yiwuwar ya iya mari a nan wurin. Hasali ma mu ba mu daga cikin masu cin mutuncin Right Honorable Aminu Bello Masari, because ina so in tabbatar maka wanda yake a matsayin mahaifi a gare ni, yayana, yana ƙaunar Aminu Bello Masari ƙwarai da gaske. Bari in gaya maka, daga cikin ɗagawan da muke ma Right Honorable Aminu Bello Masari, ya taɓa gaya mana, wannan is a personal issue, ya ce, "Muhammadu, duk wanda bai san Aminu Bello Masari ban san shi." Shi yayan nawa. So ban tsammanin shi wancan Mai Turakan ya fi ni san Aminu Bello Masari at one time. Hasali ma al'umman jihar Katsina za su yarda da ni cewa Mai Turaka, ire-iren su Mai Turaka, adopting ɗinsu da Right Honorable Aminu Bello Masari yayi suna daga cikin ƙashin bayan matsalarsa a jihar Katsina. Domin Mai Turaka nan nake maka magana shine first mutumin da na fara jin kalmar an ci amanan Umaru Musa a baya, wanda yake cewa Masari ya ci amanan Umaru Musa, don shi ne ya fara rubuta takarda ya ce a sauke Umaru Musa saboda rashin lafiya. Shi ne mutumin da ya je gidan rediyo ya yi ta kuka akan cewa yaya ma su ne waɗanda suka yi ta aibanta mu a lokacin da muke fafutukan neman kujeran Right Honorable Aminu Bello Masari. So wayannan mutanen ire-iren su, kamar yadda nake gaya maka, ba na so in aibanta su. Su dai in za su aibanta su aibanta, because ni tarbiyyar da aka bani ba na aibanta wani ba ne. Babu inda aka ce mun jan aibanta wani wanda ya girme ni don siyasa, babu.
To a ƙarshe, wani shawara za ka ba shi Right Honorable Aminu, mai girma gwamnan jihar Katsina?
To, Right Honorable Aminu Bello Masari, ina baka shawara da babban murya. Ire-iren maganganu da su Mai Turaka suke yi, babu abin da zai haifar, wanda duka end point din shine kai ne at a receiving end. Kai ne at a receiving end. Kai dai ka san Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ka ba shi appointment, ka yi tarayya da shi. In ya yi maka biyayya ka sani, idan ya yi maka rashin biyayya ka sani, in ya ci amananka ka sani, idan bai ci amananka ba ka sani. Shawaran da nake baka, a yi fair play a siyasa. Siyasa ra'ayi ce, kamar da nake ta faɗi a different time. Idan wannan ya yi daidai yau, to gobe kuma yana iya maka rashin daidai. Kamar yadda na ce, shi hijira daga jam'iyya zuwa wata jam'iyya sunna ce ta 'yan siyasa a Najeriya. Ina magana Najeriya as a case study because na Katsina nake ciki, I mean Najeriya nake ciki. Sunna ce ta 'yan siyasa. Idan kayi kayi da mutum kar ya bar jam'iyyar ka saboda wasu dalilai da kake ganin ka zaka bashi, shi kuma ya ce sai ya bari, wajib, ba wani matsala akan wannan, jaiz, because duka waɗanda kake magana da su yanzu, har da including mai girma gwamna, ya bar wata jam'iyya ya zo wata jam'iyya saboda an samu rashin fahimta at one time. Saboda haka babu wani ɗan siyasa a Najeriya da zai iya tutiya ya bugi gaba ya ce wai barin siyasa, wai I mean barin wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya haramun ne. Babu wannan magana.
Haka.
Jaiz.
Ana da ka kawo wannan batu, akwai batu da wani ɗan takara Umar Tata yake faɗin cewa duka ma waɗanda suke tare da Honorable Mustapha Inuwa da mai girma gwamna ya watsar da su, ya fitar da su a cikin gwamnati. Me za ka
Eh, to tun da shi ya rasa relevance ɗinsa, mutumin da ya samu ƙuri'a 7 a takarar da ya yi, ƙuri'a 7 bai samu, he is the least da ya samu siyasa ƙuri'a 7. Alhalin kuma a wajen introduction ɗin cewa ya Katsinawa yanzu ne ya kamata kuma yi da biki, amma da wannan ɗin aka bashi, mutumin da ana gama zaɓen nan fa ya wata jam'iyyar nan, sai da suka rakito shi tukuna suka kai shi wajen Bola Tinubu ya buge.
A wannan zargi ne.
A wani maganar zargi? Ga su tare. Wani maganar zargi? Allah shiga fata malam. Wani maganar zargi? Ga su tare, sai da ya je aka bugai tukune kusan faɗuwa sannan ya dawo. Kuma yanzu mutum kaman Tata, Allah shiga fata malam, shine wanda kai ne ma mafi ba jam'iyyar da bai ba, yayi mai torchlight, yayi mai zakara, yayi wane ne, yayi, ni ban ma san jam'iyyar ta taɓe ba, kuma duk bai samu nasara ba. Shi ba a ce mishi bai da runguman kaddara ba sai da ta Mustapha Inuwa. Kuma shi waye kore shi?
Wai yana ganin cewa idan aka bar mai mutanen da suke tare da Honorable Mustapha Inuwa a cikin gwamnati, kamar za su ci duniya ko kuma su sa a faɗi zaɓe.
Yo, shi yasa su. Shi yasa su shi yasa su Da Allah, da Allah malam, ka fuskance ni. Ire-iren waɗannan mutanen masu irin, na gaya maka ni abin da na fi so a yi siyasa mai tsafta.
Idan irin wa'annan maganganun, duk da na san baka iya avoiding ɗinsu a siyasa, amma ina so ka sani babu wanda bai da kashi a gindinsa, babu shi a siyasance. Kuma babu wanda ba za ka iya ɗaukan shi ka ɗuna sama ka ce ga aibinsa, ga aibinsa, ga aibinsa, ga aibinsa ba, bila adadin. Saboda haka ba kaman irin mutane, ba kaman irin su Umar Tata ba ne ya kamata su fito su yi irin wannan kalaman. Kuma shi Right Honorable Aminu Bello Masari, ina so in tabbatar maka he is very smart. Mutumin da ya riƙe speaker a Najeriya kuma ya har ya sauka perfectly, ina tsammanin dan rukun Yes, ya yi ƙoƙari ƙwarai a wancan lokacin.
Ya ta.
He is more intelligent than wa'annan mutanen da kake magana. Shi Right Honorable Aminu Bello Masari ai ya san abin da yake yi. Ita wannan maganar ta ina so in tabbatar maka in har ya ma bari ta shiga ta nan, to ta nan ta fita.
To kenan yanzu idan shi honorable ya ce muku to matan na tuba, za ku iya dawowa jam'iyyar APC kenan?
Dan ba zai iya cika masa burinsa ba. A kuma kai
Wai yanzu idan aka mai da biki kamar kuma aka kai ku gaban Tinubu yadda ke ku da dami, ko kuma shi mai girma shugaban kasa, tun da ɗan jihar Katsina ne, aka ce an kira za a sasanta kenan.
Ai idan kai wannan maganan a jihar Katsina yanzu, duk waɗanda suka san Dr. Mustapha Inuwa dariya za su yi maka. Sun san shi ba irin wannan kalan ba ne.
Yanzu kenan idan manya suka kira shi zai iya koma dai jam'iyyar APC?
A ba wannan magana.
Wato maganar da suke cewa dai Allah raka taki gona za ta tabbata kenan.
Eh to, Allah ya raka taki gona gare su, amma input ɗin da zai sanya a cikin inda ya koma, ba muna cewa Dr. Mustapha Allah ba ne ko ya san abin da Allah ke iya yi gobe ba ne. Amma kasancewarsa jajirtacce, ɗan gwagwarmaya wanda ya saba da adawa, ai ita ce kaɗai ake ji mazafi, domin shi ya iya tsayuwa tsayin daka akan adawa. Ina so in gaya maka, in aka ce yau ka ɗauka ce za a fita wani program da tabbata, wallahi na fita shi kaɗai. Ka san protest, a ce a fita a protest, a fita a daga jarida, shi kaɗai yana iya tafiya, ya fita shi kaɗai ya daga, yan jarida su ɗauke shi, kuma ya yi magana da zai yi, kama ya tafi gidansa. Shi yasa ake ce mai shi kaɗai gayya. Shi ya sanya yana yake da ban tsoro. Wai wani abu da wani mawaƙi ke cewa wai cici, shi cici ne in ji yara, ka gane ko? Saboda haka shi kaɗai gayya ne. Shi yasa zaka ji akwai wani kalami da suke faɗi wanda ni sai dai in yi dariya aka suna, zaka ga suna ce mishi wai kai kaɗai su duka. So jajirtacce ne a wannan ɓangaren. Ba na jinsa gaskiya, shi bai iya kome ba. Ai kome ko a mace ma sai matsoraciya ita ke kome.
Mun gode.
Yawwa.